Wata baiwa Allah ce ta aiko da sako cewa a tambaye mata shehi.
Na'am.
Sun rabu da mijinta kuma saki uku ne shiga tsakaninsu.
Iyyazu billah.
To sai zamto kuma akwai shauƙi da soyayya sosai tsakaninsu kuma bayan an rabu.
Dama ai tana nan. Ai miji da mata shauƙi baya kaucewa.
Allahu akbar.
Sai dai haƙuri. Kowa ya riƙe matarsa da kyau. Kan mutum ya garaje kuma sai ya tafi. Shi kuma shauƙin ko daskarewa ya kana sallamanta sai kuma ya narke ya zama ruwa ruwa ka ga shi. Na'am.
To, duba da wai nisantan faɗawa zuwa ɓarna, wai za ta iya zuwa ta je ta yi wani auren, ta je ta fito ba tare da sun yi shawara da ita da shi ba, ta je ta yi ba tare da ya sani ba.
Eh, in ta je ta yi aure ta fito, za ta iya komawa ba tare da cewar shi ya nemi ta haka don ta halatta kanta gare sani babu kyau. Ko kuma mai auren a bashi kuɗi ya je ya aure ta don ya halatta ta, wannan duk baya halattawa. Cewa a je a yi aure, ita tana da ƙudurin niyyarta a zuciyarta. Misali, za ta je ta yi aure don ta halatta kanta ga mijinta na farko, don rayuwa ba za ta yi mata daɗi ba sai da shi. Ta baro 'ya'yanta a can gidan. To kaga kuma duk wani abu da za a yi ba za ta nutsu ba in dai ta rabu da mijin nan nata na farko. Saboda haka ta ƙudirce a ranta za ta yi aure. In Allah ya ƙaddara mata fitowa, ita ma sai ta bar wa Allah mashi'arsa. In dai Allah ya ƙaddara mata fitowa, za ta koma gidan mijinta. Amma in Allah ya ƙaddara mata fitowa, kaga a nan ka san babban manufarta da babban abin da take so shine fitowar. Amma ba ta rataya a nan ɓangaren ta ce lalle ta yi aure ta je ta fito ba. Babu kyau haka. In Allah ya yi mata fitowa, tana nufin Allah ya mai da ita gidanta. Wannan ya halatta. Idan kuma har mace ta ƙudurce za ta je ta yi aure, in ta yi aure, in ta kashe auren ta fito ta koma gidan mijinta, daga ita sai Allah a zuciyarta. To idan ta je ta yi auren ta ƙi zaman, auren ya mutu, za ta dawo gidan mijinta, ya halatta ba komai. A haɗa connection ne babu kyau. Yauwa, ya kirawo wani ya bashi kuɗi, je ka aure ta, in ka sako ta zan daɗa baka kaza, kaga ya zama ujira. Yauwa, shi kuma ya sani ya je ya yi ƙoƙari don ya halatta masa wannan matar ya dawo da shi ita. To idan aka yi wannan auren aka halatta aka dawo, a zahiri kaga ya halatta a shari'a ko? To amma a gurin Allah haramun ne, bai halatta ba. Wannan shine magana. Amma idan aka kirawo ka baka da ko naira 10,000, mutum ya ce ya saki matarsa, wata matarsa a bar shauƙinsa ya fushi, ya ƙi haƙuri, ya ƙi ɗaukan ɗabi'ar annabi ya sake ta. Ga ta mai hankali, mai kirki, beautiful. Ya kirawo ka ya baka 500,000 ko ya baka miliyan 1, ya ce ka yi ƙoƙari ka auro ta, in ka aure ta ka sake ta don na komar da ita. In dai ka yi min haka, ni kaɗai na san abin da zan baka. A nawa za ka ban? Ka gama shirya zai baka miliyan 5. In sha Allahu to ba komai, ba komai. Sai mutum ya je ya bi wannan, kaga bai kyauta ba, kuma ko da ya sako ta ba zai halatta masa ita ba fa. A halacci na haƙiƙa na ɓangaren Allah. Amma a zahirin shari'a da ma zahara ta halatta. Amma mutane ma in sun san haka su ma suna kallon su da wannan abun baya halatta. Sai talaka ya karɓi kuɗi, ya yi annashuwa, ya aure, ta tare har ya nemi waya, kafa ka kusance ta, ka ƙyale ta, kafa ka san kishin namiji. Sai ya ce ba komai oga, ba komai. Ya ga mace mai hankali, mai kyakkyawan ɗabi'o'i, mai haƙuri, kuma wajen sifa da body ba magana. Ya riƙe abarsa ya ƙi sako ta. Wannan ya kyauta. Idan bai ba da kafa a yi saɓon Allah ba ko? Sai ya riƙe ta ya shiru. In ya so idan mutum ya isa ya kai ka ƙara, haka za ka ji. Ko Ba ai akwai ɓarnar da ake mutum ya je ya ƙwaci abu ya riƙe shi. Wannan abun kuma ya zama halali gare shi kuma a duniyance da shari'ance ƙaryan mutum ya ce zai ƙwaci haƙƙinsa. Yanzu mai wannan matar zai je ya kai kotu ya ce zai ƙwaci haƙƙinsa? Irin yadda su wancananka suke, mutum ya kwashi kuɗi, ya kwashi kuɗi ya sata. Ba ina tsoron kar a gane tun da shi ma'aikacin gwamnati ne, sai ya samu wani sunansa a bashi ajiya. Ka ci gaba da juyawa ana ta harkoki nan kuma ogan yana ƙasa a ɓoye. Ran da ka cinye kuɗin ka hana zai kai ka ƙara? Ba da yawa haka wasu suka yi kuɗin ba ana ji ana gani an ƙyale. Sai dai ko haɗuwa aka yi da shi da wancan sai dai. Yanzu mutum ya saki mata ya baka kuɗi ka auro ta, ai ya taimaki addini. Illa iyaka kar ka sako ta. An kun haɗu ya haɗuwa a gaisa, in ya baka hannu ma bai kai ni na aure ta ma ba zan baka hannun ba. Don kar ka je ka shafa wani abu in je in shafa mata. A'a, saboda wannan shine hukuncin babu kyau. Kawai babban abin dai da ya kamata dole mumini ya koyi da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Dole a tsaya tsayin daka a yi haƙuri da mata. In an dakata mata kullum sai an yi saki. Shi sa Allah bai sa saki a hannun mata ba. Da Allah ya sa saki a hannunsu su suke sakin maza. Na tabbatar da yanzu dukkaninmu kowa ƙarshenta ya yi wajen aure 30. Don sakin ka za ta yi ta yi. Ita mace sai ta sake ka ta kuma sakin ka ba ruwanta. Minti ɗaya kana ɓata mata in ranta yi zafin nan kafin ya saƙon nan sai ta sake ka. Ba ka ganin cewa suke a sake su? Ko suna ganin gidan mijin ma menene mijin ma bai isa ba. Amma ana sakin su ya suke zama. To saboda haka dole sai an tausaya musu kuma sai an mutunta su, haka Allah yake so.